Sayyidina Umar yake matsayin shugaba. Sai dai Sidi Abdulkadir ya ce wa khilafatul a'immatul arba'a, khilafa shugabannin ga guda huɗu, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, kanat bi ikhtiyari sahabati, ta kasance tare da zaɓin sahabbai, wa ittifaqihim, da dacewarsu, wa ridahum, da yardarsu. Halibancin Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, sahabban manzon Allah sun ka yadda da haka, kuma bisa ga zaɓin su an kai, babu jayayya, babu wani son rai. A aikin sahabbai na su sun kai haka, sabanin abin da wasu ke cewa son raina. Ya ci gaba da cewa a wali fadali kulli wahidin minhum fi azrihi wa zamanihi, abin da aka matsayin kowane ɗaya daga cikin sahabban nan guda huɗu, Abubakar, Umar, Usmanu, Ali, da zamanin da yake ciki, to alaman suwahu min sahaba, yana da matsayin da ya wuce duk wanda ba shi ba cikin sahabbai. Abinda ya kanuhi, sadda an ka ce Abubakar an haliba, to duk duniya babu kamar Abubakar. Sadda an ka ce Umaru an haliba, to duk duniya babu kamar Umaru. Sadda an ka ce Usmanu an haliba, to duk duniya babu kamar Usmanu. Sadda an ka ce Aliyu an haliba, to duk duniya babu kamar Aliyu. Ma'ana daraja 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 na Allah ya bi su. Wanga yake daraja da wucewa sai an ka ba wanda yake, wanga yake matsayi da wucewa an ka ba wani. To shi na haka ne, wali fadali kulli wahidin minhum fi azri wa zamanihi ala man suwahu min as-sahaba. Wala takun bi sayfi wal qari wal ghalaba. A shugabancin da an ka ba sahabbai ba shugabanci na bisebi, ba shugabancin takobi na ba, ba yaƙi an kai ba an ka ɓatan matsayi na Abubakar shugabanci ba, haka an kai ba. Wal qari ba rinjaye an kai ba, wal galaba ba rinjaye an ka to an kai ba, wal azibi man huwa afdalu minhu, ba karbewa an kai da ƙarfi ba ga wanda yake an ka ba wani. A'a, ba Aliyu yake Abubakar an ka karɓe ga Aliyu an ka ba Abubakar ba. Yace ba haka take ba. Yace ku bari ku ji yadda lamarin ya kasance, in ji Sidi Abdulkadiri. Da haka muna kira ga masu irin wancan ra'ayin da su dawo ga tafiyar Sidi Abdulkadir Jilani ga dasalahu sirrahu, su aje ra'ayukan waɗanda suke biye da su domin su shigo cikin tafiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, shiga ta tayi auliya wallahi. Ga yadda lamarin ya kasance. Amma khilafatu Abi Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, Sidi Abdulkadir Jilani ya ce amma halibanci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yadda ya kasance, fa bi ittifaqil muhajirin wal ansar kanat, ya kasance bisa ga ittifaqin muhajiruna da lansaru, duk sun yarda da haka. Wa zalika, ce yadda lamarin ya kasance, lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da waton Allah yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikawa, rada manzon Allah ya waton Allah ya masa cikawa, qamat khudaba ul ansari, wasu masu neman shugabanci cikin lansaru sun tashi, waɗanda ka nema, saboda ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ba zuwa ya ce in ni wuce wani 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 ba. To bayan ya bar duniya, mutanen Madina lansaru waɗanda da ba da dukiyarsu, suka ba da gidajensu, sun kai komi da komi, kuma garin su na ake Madina. To da wafatin manzon Allah sai sun ka tashi. Amma kuma ku sani, a kasan adalcin sahabbai, mutanen na gana Madina da sun ka tashi, abin da sun ka ce cewa sun ka yi, faƙalu minna amirin wa minkum amirun, ai shugaba cikin mu mutanen Madina, ai shugaba cikin ku mutanen Makka. Kaga ba su nuna su shugabanci ɗaya suka so ba a tunaninsu, tunda su sun san abubuwan mutanen Madina da ra'ayinsu, sannan waɗanda Makka sun kai hijira, to suna ba da shawara ai shugaba cikin lansaru, ai shugaba cikin mutanen Makka. Faƙama Umarun Haɗabi radiyallahu anhu, sai dai Umar ɗan Haɗabi radiyallahu anhu ya miƙe tsaye, faƙala ya ce, ya ma'asharar ansari, ya ku taron mutanen Madina, alastun ta'alamuna annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama amara Ababakarin an ya umma bin nasi? Shin wai bai kasance kun san, shin wai ba kuna da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya shugabantar da Abubakar ya limanci mutane ya ba su sallah ba? Shin wai ba ku san da an yi haka ba? Muna nan kuna nan, Annabi ya ce Abubakar ya ba da sallah. Baƙalu suka ce bala, lalle an yi haka, kowa na nan ya shugabantar. Sai ƙala, sai Umar ɗan Haɗabi ya ce, fa ayyukum tadibu nafsuhu an ya taqaddama Ababakar, cikin ku wani na rayuwa ce ka daɗi yau ko a ce an sa shi gaba ga Abubakar, gaba ga wanda Annabi ya sa gaba?
Dama sahabban manzon Allah su suna tsoron shiga gaba ga manzon Allah. In annabi ya faɗi magana ba su gitta mata. Abubakar Umar na faɗin magana ga yanzu cikin ku akwai mai yadda ga wanda annabi ya taɓa cewa shi shiga gaba, yau a to a ce shi gaba ya shiga gaba ga wanda annabi ya sa gaba? Ƙalu, suka ce ma'azallahi an na taqaddama Ababakar, Allah shi tsare mu daga mu shiga gaba ga Abubakar. Wa bi lafzin qala Umar radiyallahu anhu ya ce fa ayyukum tadibu nafsuhu an yazilahu an maqami aqamahu bihi rasulullahi. Wane ne fa ayyukum, wane ne daga cikin ku tadibu nafsuhu, rayuwa te za ta daɗi, an yazilahu, ya gudda Abubakar, an maqamin, daga matsayin da yake, aqamahu bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsaye sai. Cikin ku wane naka son yau a ce ba Abubakar an gaba ba shi ko wane? Faƙali, suka ce kulluhum, dukkanin su, kulluna la tadibu anfusuna, wallahi dukkanin mu rayuwar mu ba ta daɗin a ce ga wani mutum mun sa shi gaba bisa ga wanda manzon Allah ya sa gaba. Na'am, nastaghfirullah, muna ma roƙon Allah gafara ga magana gada mun kai. Fattabaqu, sun ka dace ma al muhajirina, tare da muhajiruna sun ka dace ga lalle lalle ya kamata a ce wato Abubakar an gaba. Fa baya ubi ajma'in, suka yi wato mubaya'a bi ajma'in gaba ɗayansu. Wa fi cikinsu akwai Aliyu, wa Zubairu, cikinsu akwai Zubairu. Duk gaba ɗaya wurin nan sadda aka matsala su Sayyidina Ali na nan, sun ka yadda sun kai mubaya'a ga Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Kaga masu cewa Sayyidina Ali bai nan, Sidi Alqari ya kareta su. Wala hadha qila bin naqal sahih, don shi an kace cikin abin da an kace rato ingantacce, lamma buya Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu qama salasan yaqbalu ala an-nas yaqul, lokacin da an ka bashi mubaya'a, an kai mai mubaya'a, Abubakar As-Siddiq ya tashi kwana uku yana fuskanta inda mutane yana cewa ya ayyuhan nas aqaltukum bai'ati hal min karihin. Yana bayyana ma jama'a yau in akwai wanda yau gaba ɗaya ma mubaya'a abin da an kai mai mubaya'a baya iya so, yana iya walwalewa, yana iya miƙa musu. Ko akwai wanda baya son a ce ya aje, in ma akwai bai son a ce ya aje, ya yi bayani ya ce ni ban so. Mai so ya yi bayani ya ce ni ina son ka aje. Wanda kuma ka so yana ce a'a, mu mun ce ka ci gaba da abinka. To shine fa ya kuma Aliyu radiyallahu anhu fi awailin nas ya kulu, Aliyu ka miƙewa gaban mutane yana cewa la nu'iluka wala nasa'iluka, ba mu cewa ka aje, ba mu walwale ma, ba mu fata ka aje, ba mu yadda ba, duk wanda haka so ba mu haka nan. Ma'ana dai mu mun bi, ba mu cewa ka aje, kuma ko ka aje ba mu yadda abadan abada. Sai Aliyu ya ce mai kadda maka Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi ya saka gaba, fa man yu'akkiruka, wa ka jawo ka baya? Wa balagana an siqati, sai da Alqari Jilani ya ce labari ya iso muna daga amintattunmu, anna Aliya radiyallahu anhu kana ashadda sahabati qawlan bi imamati Abi Bakar radiyallahu anhu. Wato Sayyidina Ali yayi kowa tsananin magana mai kyau wato a cikin shugabancin Abubakar As-Siddiq, yayi kowa gaunin cewa Abubakar ya zama shi a haliban manzon Allah. Amma yanzu aka ga magana ba ita aka faɗa musu ba, zagin Abubakar suka yi da cin zarafi ne. To amma yanzu ga magana wato Sayyidina Ali, ku diba inda shugaban su nan ke cewa da Sayyidina Ali zai dawo ya ce mai Abubakar As-Siddiq ba musulmi na ba, bai koma kallo ne da imani. To amma ka ji maganar da Sidi Abdulkadir Jilani yayi, yadda Sayyidina Ali ha ganin girman Aliyu da Abi Talib, yadda Aliyu da Abi Talib ka ganin girman Abubakar As-Siddiq. Allah ya kare mu. Wariya an yi riwaya anna Abdullahi ibn al-Kawai da hala ala Ali, ya shiga inda Sayyidina Ali ba da qitalil Jamal, bayan an gama yaƙin Jamal, wasu ala wa hal ahira ilayka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-amr shay'an. Wani ya zo inda Sayyidina Ali ya ce abin da nake tambaya gare ka, lamarin ga na shugabanci, shi akwai radda manzo Allah sallallahu ya taba cewa in bai duniya kai zaka hawa? Faqala, sai dai Sayyidina Ali ya ce nazarna bi amrina, mu dai abin da mun ga tsaya mun ka dubi cikin lamarin mu na addini, fa iza salatu abadul Islami, muka ga sallah tun cikin musulunci ita ce mafi ƙarhi, farabi na li duniyana bima rabi Allah wa rasuluhu li dinina, mun ka yadda ma duniyar mu abin da Allah da manzo ne yadda muna ga addinin mu. Wane na Abubakar manzon Allah ya yadda ya ba mu sallah.
Mun ka dibi komi ma ga bari da duniyar mu da lahirar mu mu sa Abubakar. Fa wallahi al'amra Abubakar, sai mun ka ba da lamarin gaga Abubakar. Haka Sayyidina Ali ya ce ma wanda ya tambaye shi. Kaga ya nuna mai manzon Allah sallama bai ce mai in ya bar duniya ya riƙa ba. Wa zalika, wannan ko annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, Sidi Alƙari ce abin da Sayyidina Ali kari, annabi sallallahu alaihi wasallama isa laba Ababakar as-Siddiq radiyallahu anhu, ya shugabantar da Abubakar as-Siddiq fi iqamati salatil mabruda, a cikin tsaye da sallar da an ka faranta, ayyama marabihi, kwanukan da bai da lahiya. Fa kana yatihi Bilal waqta kulli salatin fa yuzinu bi salati. Bilal ya kasance yana tahowa, wato yana zuwa inda annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin kowace sallah, fa yu'zinu bi salati, ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin sallah yayi. To 27 ga irin watan gada ya wuce na Safar, rashin lahiya ta kama annabi sallallahu alaihi wasallama, har ya kasa, ya kasa, ya kasa ga hitowa masallaci. To daga baya da an ka zo inda sama ya kasa hitowa masallaci, an ka so ya taso bai taso ba, an ka jima sai ce a kawo mai ruwa ga kasko, ya yi wanka, zuba mun ciki ne, sai ji dama. Kamar lokacin isha'i na sai ya zabura, sai dai ya suma. Ko da ya kwalko sai ce an yi sallah? An ka ce a'a. Ya ce a koma kawo mai ruwa. An kawo, ya koma zuba, ya yi wanka, ya watsa ruwa can, sai ya gwargwado. Sai ya ce an yi sallah isha'i? An ka ce a'a. Ya zabura, sai ya koma suma, sai koma bayan sai an koma zuba mai ruwa, ya koma warkowa har sau uku. Duk ba a yi sallah ba, amma annabi duk ya kwalko sai ya ce an yi sallah, dan ya nuna ma mutane matsayin sallah. To da daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fahimci bai iya tashi shi isa masallaci, to sai ya ce ma mutane, ya ce to shikenan, murru Ababakar fali sallibin nas, a ce na ce Abubakar ya ba mutane sallah. To shi na ya kanu shi na ya ce wato ainihin ya kasance ana zuwa inda yake sai ya ce murru Ababakar fali sallibin nas. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma Sidi Abdulkadir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya takallama bi sha'ani Abi Bakr, yana magana ga lamarin Abubakar radiyallahu anhu, fi halin hayati, a halin rayuwa ta, bima ya tabayyana lis sahaba annahu ahaqqun nas bil khilafati ba'dahu. Sidi Abdulkadir Jilani ya ce Abubakar As-Siddiq, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da labari da wani bayani tun sanda yana da rayuwa ta ga sahabbai, irin abin da ka bayyana Abubakar Siddiqu shine ahaqqun nas bil khilafa ba'dahu, shi an mai cincinta khilafa bayan manzon Allah. Nan sira kanna sai bayyana ma al'umma akwai bayanan da annabi ka nuna masa sahabbai waɗanda bai hito ƙarara ba, amma suna nuna manufa tai in ya bar duniya Abubakar zan halifa ce. Wa kazalika fi haqqi Umar wa Usman wa Ali radiyallahu anhu, haka nan ma ga haƙƙin kowane ɗaya daga cikin wannan, anna kullu wahidin minhum ahaqqu bil amri fi asri wa zamani, kowane ɗaya daga cikin su shi ya fi cincinta ga shugabanci ga zamani ne da lokaci ne. Duk wanda kaga an sa ga sannan babu kamata. Min zalika, daga cikin wannan yanzu Sidi Abdul Qadiri, ma rawa Ibnu Battah bi isnadi an Ali radiyallahu anhu annahu qala, ya ce kila an ce ya Rasulullah, man na amiru ba'adaka, wa za mu sawa shugaba bayan ka? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, ya ba da bayanin kamar isharar da annabi ya bai ce ku sawa ni ba, ya ce an tambayi annabi wa za mu sawa bayan ka, sai ya ce in tu'amiru Ababakar, in dai har kun ka shugabantar da Abubakar, tajiduhu aminan, za ku same shi amintacce na, zahidan fid duniya, mai gudun duniya na, ragiban fil ahira, mai kwaɗayin lahira na. Wa in tu'amiru Umara, in kuma kuka shugabantar da Umar, tajiduhu qawiyan aminan, kuna samu ne mai ƙari amintacce, la yahabu billahi lawmata la'ibin, bai tsoron mai zargin mai zargi. Wa in tawallaw Aliyan, in kun ka shugabantar da Aliyu, tajiduhu hadiyan mahadiyan. To kaga in ka diba ɗaya bayan ɗaya, ya ce fali zalika, don haka dai da an ka taho, ya fali zalika, don haka dai da an ka taho, ajma'u, sun kai tattaro ala khilafati Abubakar, akan a shugabantar da Abubakar. Yace wa qaru ya an imamina Abi Abdullahi, haƙiƙa an yi riwaya daga shugaban mu Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, riwayata ukhra, wata riwaya ta daban, anna khilafata Abi Bakar radiyallahu anhu, Cewa halifancin Abubakar radiyallahu anhu sabata, ta tabbata bin nasil jali wal ishara, da bayyanannen nassi da kuma ishara, alamar da manzon Allah ka nunawa. Wa huwa mazhab al-Hasan al-Basri, wannan fahimta ita ce mazhaba ta Hasan al-Basri wa jama'atu min ashabil hadisi rahimahumullah. Daga bayan wannan Hasan al-Basri da kuma da yawa jama'a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tsaya akan haka. Wajen wa hadhihi riwaya, yace abinda aka kuska wa riwaya inji Sidi Abdul Qadir, ma rawa Abu Hurairah radiyallahu anhu, abinda Abu Hurairah ya rawaito radiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah ya ce, lamma urida bi ila sama'i, sadda an kai an ka taka da ni sama, inji manzon Allah, sadda an kai mi'raji kina sama, Isra'i da mi'raji. Sa'altu rabbi azza wa jalla, yace na roƙi ubangiji na azza wa jalla an yaj'ala al-halibata min ba'di Ali ibn Abi Talib. Na roƙi Allah an yaj'ala al-halibata min ba'di Ali ibn Abi Talib, na ce Allah ka sanya haliba bayana Ali. Fa qalat al mala'ikatu, mala'iku suka ce, ya Muhammad, inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah ma yana yin wanda yaso. Al halibatu min ba'dika Abubakar, haliba bayanka Abubakar. Wa qala alayhi salatu wassalamu, ya ce bi hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu ma, allazi ba'di Abubakar, wannan da abayana Abubakar, la yalbasu ba'di illa qalilan, bai zama bayana sai kaɗan. Ma'ana kaga shekara 2 ɗaya ya wuce. Wa an Mujahid rahimahullah qala li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce bin ma kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya hatta ahida ila anna Ababakar yali min ba'di. Inji Ali ibn Abi Talib, inji Mujahid, yace Ali ya faɗa mai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da yawa Abubakar alƙawalin shi an haliba baya ne, summa Umar, summa Usman min ba'di, summa Ali min ba'di. Wannan dai ina karanta abin da Sidi Abdul Qadir Jilani ya karanta. Na'am. Fa amma khilafatu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yace amma nan kaga Sayyid Abdul Jilani ya kawo dalilan da yasa yace halibancin Abubakar da Umaru da Usmanu da Ali daidai suke. Kaga ya kawo da an kai halibancin Abubakar, don duk mai son ya san bayan wafatin manzon Allah yaya an kai Abubakar ya zama haliban manzon Allah, to ga wani an kai ya zannan mitin nasa ba manzon Allah sun kai, kuma sun kai yadda da tun da shi manzon Allah ya bar duniya yana ba su sallah, to babu kamar sallah ga addini, sun yarda da Abubakar ya hau. Sida alƙada ce to shi ko Umar ɗan Haɗabu fa ya ce ba amma khilafatu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fa innaha kana, ita ma ta kasance bi silabi Abi Bakar radiyallahu anhu, wato da shugaban halibantar da Abubakar radiyallahu anhu da ya shugabantar, fan adati shi ya nuna Umarul Khattab, fan adati sahabatu ila bai'ati, sahabbai sun gajayi zuwa ga uwa Umar mubaya'a, wasan mahu suka ambata amiral mu'minina. Fa qala Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yace, qalu, sun ce da Abi Bakar radiyallahu anhu, ma taqulu li rabbika gare izala itahu, yace me zaka ce ma Allah ranar alkiyama in ka haɗu da Allah, wa qad salafta alaina Umar, ka shugabanta da Umaru gare mu. Inji Abdullahi dan Abbas yace an ce ma Abubakar, to ka ce in baka nan a ba Abu Umar, in ka zo mi zaka ce ma Allah? Wa qad arabta ba za ta tahu, ka san Umar mutum na mai huci mai kaurarawa. Kala sai da Abdullahi dan Abbas ya ce, sai dai Abubakar ya ce, aqulu, zan ce ma Allah, istahalaftum alaihim hayra alika, Allah duk cikin waɗanda ka bari, duk cikin macincinta cikin bayanka, Allah na shugabantar su wanda yake kowa. Yace haka zan cewa. Wa amma ya labatu, kaga wannan yana nuna Umarul Hadabi, Abubakar shi ya ga abin da ya gani, ce in ni bar duniya a ba Umaru, kuma sabon manzon Allah ba su ga dama ba, gaba ɗaya sun kai da sun kai hilafanci, sun kace sun yadda Umar ɗan Haɗabu ya hau, babu wanda ya musu su sai da na Ali, kowa mu baya a ɗaya an kawo Umar ɗan Haɗabu. Kowa ya ce mi a shawarar da Abubakar ya bai, an ka ce Umar ya riƙa, suka ce Umar bismillah.